Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 38. Kuma Anjali ba soyayya muke da ita ba, in ma tana so na, to ni ko kusa babu hakan a cikin zuciyata. Ban so musulmai ba da ke kara kaina a kaina ba sai wanda ba addinin mu ɗaya ba. Da ce zan iya aure wallahi tuntun da na yi, saboda akwai mata da dama da ke haukan sona, amma ko kaɗan ba kula su nake yi ba. Ke nan dai zuciyata ta ƙwallafa rai a kanki. Inda zan guje ki don ki rasa budurcin ki da na yi hakan a sadda abin ya faru. To ban yi ba, saboda ba shine nake so ta tare da ke ba, ke ɗin nake so. Dukkaninki kuma da zuciya guda nake miki so, so irin nan na aure. Idan na waccan maganar ajiya kika sake kullata ta, ki haƙuri please. Zolaya ki nake yi, jan ki kawai nake yi. Ado ƙarya na ganin na ga murmushin ki, ashe a wautata na sake ɓata kaina ne. I'm sorry Jan, I'm very sorry, ba zan sake miki wasa irin wannan ba. Aure kuma da na ci burin mu da ke, na baki lokaci daga nan zuwa sadda za a auren Abba. Ko ta text ne ki gaya min shawarar da kika yanke. Baya ma mutum auren dole, balle ke babba da kike da kika mallaki hankalin kanki. Na yi miki alƙawarin haƙura da ke muddin baki shirya aure na ba. Kar ki damu, na san kina so na. Aure na ne ba za ki iya ba, wanda ban san dalilin ki ba, kila kin fi ni gaskiya ne. Don haka babu lalle babu tilas zan miki adalci. Ya miƙe daga durƙushen da ya gabana yana duba agogonsa. Fuskarsa gabaki ɗaya ta sauya, ba kuma mun sauyi ta ba, har jijiya ta fito daga kanshi. Bai kallon bai ce, "It is almost 10, ina ganin zan wuce, sai da safe." Wani abu na haɗiya a makoshi na amma ya ƙi wucewa. Jin ban ce komai bai sa ya juya zuwa ƙofar ficewa. A zabar na miƙe ina ruwan murya na ce, "Kaji." Tsayawa ya bai ba kuma bai ce min komai ba. Kwalla suka sulalo min na rashin madafa. Ina jan yatsuna, murya tana rawa na ce, "Ka yi haƙuri." Girgiza kai kurin ya ce, "Don't mind." Rantsa idona ne don ba haka nake son na ji ba. Na sake cewa, "Kar ka yi fushi please." "Ba fushi ne ba, ki shiga gida kawai, sai da safe." Ya fice sai bar nan tsaye kamar gunki. Jikina rawa yake kurin saboda yanzu da na ji side ɗinsa na ji ban kyauta masa ba. Ganin kar yayanmu ya iske ne yasa na fito a hankali na wuce cikin gida. Abba ma sun tafi, ɗaki na wuce, Zainab na kallo a waya, ban ce mata komai ba. Na zo na kwanta. Kuka nake a hankali wanda ban san na meye ba. Ni na san fushi yayi da ni wanda ya jima bai yi irinsa ba. Ya zan yi na shawo kan shi? Kuma kowaye dole zai yi abin da ya. Duk da mu duka kowa na da nashi laifin, manta ne ban yi sallar isha'i ba sai cikin dare na farka na je na nemi abin da zan ci lokacin ƙarfe 3:30 na dare. Na yi sallah kana kuma na zo na kwanta. To washe gari bai neme ni ba ko a waya. An dai kawo kayan sa ranar mu ni da Zainab. Inna har sun tsayar da lokacin ɗaurin aure don har da sadakinta yayan mu ya ansa yau ɗin nan 50,000 kuwa. Za a ɗaura aure sati 2 masu zuwa in Allah ya kai mu. Namu kuma an bar shi nan da wata 3. Zainab abin bai mata ba saboda ba ta san mutum. Ba ta san mutum ba, kawai an zo an haɗa ta da shi. Haƙuri kawai innan muke bata, ni ma na toshe zuciyarta akan cewa Allah kaɗai ya san abin da ya san hakan ta faru. Yasa hakan ta faru. Ƙila alkhairi ne Zainab, ba mu sani ba. Ya Murja, me yasa ba za a ba mu lokaci ni da shi mu fahimci juna ba? Sai kawai a wannan abin. To ta yaya za mu je mu zauna don Allah fa? Yanzu Zainab, ashe ban isa da ke ba? Mutanen nan ƙauna ta sanya suke son haɗa jini da mu. Har haka ta kasance shine zaki ringa faɗar maganganu. To shikenan, ki je ki duk abin da kika ga dama. Zan yi ma daɗin magana yayi haƙuri kawai tunda baki so ba zan miki auren dole ba, balle ki ce na zalunce ki. Kuka ta sanya tana cewa, "Ina mu ki haƙuri, wallahi ba da miki zan yi ba. Abin ne kawai na ga kamar babu tsari, wallahi. Na amince, ki yi haƙuri." Barin wajen tai kawai na dube ta na ce, "Kin gani, kin gani ai tunda duk lallashi da ban baki ake miki baki ji ba. Ki taya ni bata haƙuri ya Murja, don Allah, wallahi na ji na amince. Shikenan, ki bar kukan, zan mata magana." Ban sha wuyar ba ma innan haƙuri ba, ta sako ta tara mu duka ta mana nasiha mai shiga jiki duk a game da aure da zaman sa, dole jikinka ya sanyi. Ko da ta sanyo magana baba sai muka kama kuka saboda dai lokacin da ya ci buri gashi ya zo na auren mu amma baya duniya. Addu'a muka masa ta samun rahama. Gaba ɗaya na rasa sukuni da natsuwa tun daga ran da ya tafi bai dawo ba. Ni kuma ni kamar ma ƙara min ƙaunarsa ake. Daga ranar bana iya bacci, tunanin shi yana ni sakat. Sai in ɗauko waya da niyyar kiransa amma sai na fasa, kuma na san in ba kiransa ne ba ba zai haƙura ba. Yau da daren yau mun yi min tsayi, kewarsa nake bilhaƙi da gaskiya. Zainab da tana cewa, "Ya Murja, kamar wata yarinya ki rintse man ki kira wasa mana, sai wani fama liliya waya kike yi." A rana ta ne na ce, "Ina ruwan ki to?" Dariya ta tana cewa, "A'a, babu ruwana, sada kuka bata ban sani ba, haka sada za ku shirya ma ban sani ba." Ne banza da ita ta ɗauko bargonta tana cewa, "Ɗakin ma ni zan bar miki." Uffan ban sake ce mata ba har ta fita. Lashe da na ji ba zan iya ba, yau muryarsa nake son ji, in ba haka ba yadda na ga rana haka zan ga dare yau din ma. Ne shahada na soma kiransa da layin da ya min text ran nan. Tun kan ya ɗauka ma zuciyata ta wani iri take min. Har ta tsinke bai ɗauka ba. Haka nan na ji jikina ya bani idonsa biyu.
Aji kawai zai ja mu. Murmushi ne na ce, za ka gaji har ka ɗauka ma. Na ci gaba da kiransa don dole kuwa ya ɗauka ɗin. Na yi masa sallama. Assalamu alaikum. Ina jin sadda ya sauke gauran numfashi, muryarsa can ƙasa ce, menene zaki tada ni a bacci haka? Murmushi ne na ce, ai na san ba bacci kake ba, kuma shi kake yi ma, ka rantse mana. An kiɗin. Na kasa daina murmushin na ce, wai baka wuce ba ne ba? Kin min laifi ne? Eh, na maka laifi mana, please forgive me. Na faɗa kamar zan masa kuka. Silently ya ce, to ni ban san ma kin yi min laifi ba, kar ki damu kanki. Na san ta ciki na ciki ne kawai. To zaka zo gobe? Me zan miki in na zo din? Cikin sanyin murya da na san za ta ɗaukar masa hankali na ce, ina son ganin ka ne kawai, I miss you. Wani lallausan murmushi amma bai nuna ba, ya sauke ajiyar zuciya. In ba haka yi mata ba, ba za ta saki da wuri ba. Ba zan samu dama ba, ƙasar ma zan bari jibin nan. Wani faɗuwar gaba na ji ya ziyarce ni, ya ziyarci zuciyata. Nan da nan zuciyata ta yi wani iri. Cikin raunin murya na ce, saboda ni zaka tafi? Ka daina so na shi yasa ko? Ya limshe idonsa yana cewa, ni na faɗa ne? Na ga zaman na bai da amfani, gara na koma wajen neman abinci na kawai. Ni kaina ban san kukan ya zo min ba. Na dai ji hawaye sun silalo min ne kawai, na fara shishshika a hankali. Duk da na toshe bakina bai hana ya ji ni ba. Ji hankalinsa ya mugun tashi, sai ya mance da wani fushi da yake, ya fara lallashi na. Oh shit, Jan, ke baki da wani abin yi sai kuka? Please stop it, bana so. Cikin shagwaɓa da ban san ina yi ba nake cewa, ba kai ne zaka sake tafiya ba, kuma na ce ka yi haƙuri ba ka ƙi ka yi ba. Jiya wuta ta ɗauke masa, wata muguwar kasala ta rufe shi, ba taɓa mishi abin da ya ji kamar zai suma ba irin yau. Ya sassauta murya cikin lallashi. To ki bar kukan, na fasa tafiya shikenan. A jiya zuciya na sauke, ban ce komai ba, na shiru ina sauraron dan numfashinsa. Shi ma shirin ya kafin ya ce, kin yi bacci ne? Na amsa can ƙasa, mm. Okay, kina jin baccin yanzu ko? Nan ma na ce masa mm. Oh ho, talk to me please. A hankali kamar mai koyon magana na ce, ban yi ba, zan yi yanzu. Okay, zan zo goben, kin ji daɗi ko? Dan smile ne kaɗan na ce, na ji. Ai ni ban ji alama ba, ki nuna min yadda zan gane. To ni me zan yi? Iska ya ja yana cewa, okay, faɗa min yadda kike so na. Ji ne kamar zan ɓace. Tsigar jikina ta tashi, na lumshe idona na kasa magana. Oya, said it please. Ni dai a'a. Kina so ne wani fushin da ke kenan? Ni a'a, bana so. Ni ba zan iya ba wallahi, kila dai sai ka zo. Yadda dariya yayi. A waya yayi miki wahala sai da ido da ido? Ni ma dariya ne nace, ka sani ko na fi jin daɗin ganin ka gani ga ka? Okay, I will see. Ki kwanta please. Okay, good night. Gida na ina jin wani farin ciki da na jima ban ji ni a cikinsa ba. Wayyo Allah na, soyayya akwai zaki akwai ɗaci. Ban san da bacci mai daɗin gaske ya zo ya sace ni ba. Wannan kenan. To washe gari Aminiya innan mama Labuda ta zo gidan, tana ta mita akan rashin sanar da ita da innan mu za ta yi aure. Sai haƙuri take ba ta ce abin ya zo ne a gaggauce, bai ɗauki lokaci ba. Kuma yau nake shirin zuwa gidan naki da kaina wallahi, sai gashi kin riga ni. Ina kika samu labari haka? Ni na san ban sanar da kowa ba sai Hajiya Badiya. Ita ma shigowa ta iske ni da bako. Haba, har Hajiya Badiya ta fi ni muhimmanci a wajen ki, har ita ce za ta sanar da ni ga abin da ke faruwa? Wa kika fara sani fi sabilillahi? Dariya kur inna muke tana cewa, kishi da ke da Hajiya Badiya Lubadu. Mu shiga daga ciki, ki haƙuri dai, abin da zan ce kenan. Daidai sannan na fito daga bayi ina gaida tana amsa, suka shige ɗakin mu suna sake mai da magana. Zainab ta shigo ta iske ni ɗaki ina gugar kayana, ta ce cikin rashin jin daɗi, wai da gaske ke da kika ce ya Amina ta kira ki, shi wannan ɗin yau zai zo? Murmushi ne ina ci gaba da gugata na ce, ina miki ƙarya ne Zainab? Da gaske ne zai zo ko? Da gaske ne zai zo ko kuma ƙarya ɗin ko da gaske ne zai zo ko ya kar ya zo ɗin ne? Na tura baki, ta tura baki tana cewa, ni ban ce haka ba. To da wace fuskar zan anshe shi ne? Ni wallahi ma kunya nake ji. Nayi dariya. Da wace fuskar kike tarbar Lamir in ya zo zance? Ya murja Lamir daban fa, shi fa wannan bai taɓa ganin na ba, bai ma san ni ba. Na sani ko shi ma bai san auren zuwa zai yi mai rashin ya min rashin mutunci. A Zainab, ki ringa kyautata zato ga bawa. Wallahi na san ya Abubakar ba zai wulaƙanta ki ba, duk da ban san shi ba. Labarinsa kawai nake ji wajen Mina. Ki saki ranki ki fara shirin tarbar sa, dan ba zai zo ki tarbe sa hannu biyu ba. Tana yamutsa fuska, to me zan masa don Allah? Na san sai yamma kila ko zuwa azahar zai sauka. Ki masa sassauƙan abinci. Akwai kuɗin ciki cikin jakata wacce kika je cikin jakata wacce ki je ki siyo kifi da nama, sai ki masa dambun kifi. Naman ki saya ki sanya shi ga miya ko kuskus da vegetable ne ki masa. Ai yayi ma har baƙo na kin ga ya dan taɓa. Na ƙara shi ina dariya jikina a sanye. Ta je ta ɗauki kuɗin tana ficewa, ni kuma na ci gaba da gugar har na kammala. Text na gani da namba ɗin Al'amin, gabana ma faɗuwa yi saboda na ɗauka zuwa yanzu ya isa a ce ya mance da ni. Duk da ko na san abu ne mai wahala ya cire ni a ransa. Masoyiya, ya yake? Ina fatan zuwa yanzu zuciyarki ta huce.
Ki ba alfarma guda don Allah, zuwa da magariba zan shigo, akwai magana da nake so mu tattauna da ke. Inda hali ma ina so ya mu ya shigo ciki tare da mama. Ko me kenan dai sai na zo. Na jima ina tasa saƙon, ban fahimci me yake nufi ba. Illa iyaka dai ya ce zai zo da magariba. Yau ni na shiga uku na, bana so ko da wasa a ce sun haɗu da Asad. Sunansa kadai in na ambata ma yana kiɗimewa, balle yana ya ganni da shi. Saurin ɗaukar wayar na soma kiran Alamin ɗin domin in sanar da shi don girman Allah kar ya zo. Komi ya ƙare a tsakaninmu, don ko babu kuɗin wani ba zan iya auren sa ba ma. Ban mance wulaƙancin da na sha a gidansu ba. Amma na ji wayar tashi a kashe, na kira har sau uku, ansa ɗaya ce. Jacob na zauna kan gado dafa da kaina. Wa zan dakatar a cikin su? Ba zan hana Asad zuwa ba, don har raina yau begen ganin sa nake. Har ƙwaya ido na cikin ɗoki take, bana son abin da zai kawo mana cikas ɗin haka. Ya zan yi da Al'amin? Text ɗin na soma maida masa da cewa kai haƙuri kar ka zo, ko ka zo ba za ka same ni ba. Ana ɗauka komai ya ƙare a tsakaninmu ko, don haka kar ka wahalar da kanka, ba za ka hatar da ni ba. Na tura masa amsa, ban yi deliver ba. Ina addu'a Allah ya sa ya gan shi kafin sadda ya ce zai zo ɗin. Fitowa ne na fara ɗora sanwa rana don 11 ta gota, amma zuciyata cike take da zallumin sallan magriba ɗin. Zainab ta dawo, na kama mata muka hau aikin baƙuwar innanmu bata fita ba sai da ta ci abincin rana. Ina ji tana cewa za ta ɗauko mai gyaran jiki jibi ta zo ta fara ma innanmu gyara. Ta ce ita bata so tsofa tsofa da ita, wani gyara kuma. Baƙuwar ta ce haba dai Asabe, duka nawa kike? Ko ni da na girme ki ai ban wuce hakan ba balle ki. Kar ma ki fara wallahi, dole za a miki insha Allah. Zan ɗauki hakan matsayin gudunmuwata, sannan zan haɗo miki kayan ƙamshi daga humrori zuwa turaren wuta da na jiki da na kaya. Ina jin sasar da ta tafi, ni kunya ma ta kama ni, saboda ina hango cewa yadda zan je na yi zaman aure haka ma fa innan mu za ta ke yi. Kuma duk wani gyara da kwaskwarima da zan yi ita ba za ta yi. Abin da nauyi wallahi. Abubakar bai iso ba sai ƙarfe 3 na rana. Ɗakin innanmu falon nan aka sauke shi, an gyara shi ya sha ƙamshin turaren wuta. Innanmu suna gaisa ta saka takalmi ta ce min ta je nan ƙasan layin mu. Ni kaɗai a gidan sai su gaisa da shi muka yi, yana ta fara'a da ka gan shi kaga daɗi sak. Da alama ya na'am da auren, don ba zan ga fuskarsa a hakan ba. Ban yi zaton zan ga fuskarsa a hakan ba. Kafin in fito daga ɗakin ya ce min, antinmu gaskiya daɗi ya iya zaɓe. Bana jin ko ni zan zaɓi mata zan zaɓo kamar ta ne, daɗi ya gama min komai. Zainab ta soke kai ƙasa, ni kuma na dariya na ce kai haba, ka ce dai daɗi ba daga nan ba kenan dai ka sa hannu biyu ka anshi zaɓin nasa ko? Yana kallon Zainab ya ce wallahi antinmu ba hannu biyu kaɗai ba, har da ƙafafuna duka na sanya na anshi wannan zaɓin. Ai da yau ta tashi daga Zainab daga zaɓin daɗi ta dawo zaɓi na. Na ce ai ko hakan ya mana daɗi sosai, sai ka dage kai ma ɗauke ka matsayin zaɓin ta. Ya ce kai antinmu ai ba zan sanya ba, ni kam kamar ma a da shi 2 weeks wallahi. Tashi ne yana cewa to ba da ni ba, wannan abin tsakaninka da su Abba ne ato. Baro su ne zuciya ta awashe, ko ba komai Zainab ta yi dacen miji na nuna sa'a. Waye dan boko dan gata kuma ga naira gaba da gaba. Shi yasa aka ce wani hanin ga Allah baiwa ne, kuma abin da kake so wani lokacin ba alkhairi ba ne, wanda baka so shine alkhairinka. Abubakar bai tafi sai bayan sallar magriba, ya aje mata tsaraba da iyayen kuɗi masu yawa, ya ce zai kwana 2 nan Kano kafin ya wuce Kaduna, ba zai koma ƙasar da yake aiki ba sai an yi biki. Sanda ta dawo rakiyarsa ta iske ni ɗaki, kallonta nake ta sai murmushi take, na yi dariya na ce ya aka yi Zainabu Abu, akwai labari mai daɗi a bakin ki ko? Waya fuskar ta tana cewa ya Murja ki bari don Allah, kunya nake ji. Kin ji kunya mana Zainab, kin gama boran baki son shi yanzu daga zuwa har ya sace zuciyar taki ko? To ina aka kai Lamir ɗin kuma? Guduwa ta daga ɗakin na ta yi mata dariya. Sallah ne bayan ne wanka na fara shirin zuwan Asad. Zuwa yanzu ya dace na canza masa suna. Ko ya kuka ce? Gefe guda kuma fargaba ce take kama ni, wa zai fara zuwa cikin su? Ni kan dai yau in har Asad da Al'amin suka haɗu na shiga uku na. Wannan shugaban yan kishin rikice min zai yi. Ni kaina na san na yi kyawu yau ainin, haka na je ina ra'ayin na yi kwalliya ko dan na burge sa. Murmushi kwance akan fuskata ya kasa bacewa har inda matsokana ta take tana cewa yau kuma kwalliya ake ji Murja, an shirya da angon kenan. Ni dai in ce na ja ishe mu da kamshi yau, ashe da ba Abubakar kaɗai ake gatantawa ba. Ji ne kamar na ɓace don kunya, na ce kai innan mu don Allah. Ɗaki na koma na fesa turare kaɗan saboda na saka ud a ciki. Riga da skirt ne na atamfa, ɗinkin ya min ɗas ya bi jikina ya lafe. Ji nake kamar na sanya hijab saboda yadda surar jikina ta bayyana, amma in na saka kwalliya ba za ta kai ba. Mayafi na ɗan daidai na yafa daidai wayata na ringing, da ƙarfi na zuciyata ta doka. Har sannan ban saving ɗin number ɗinsa ba, amma na san shi ne sai na ɗauka. A hankali cikin sassanyen lafazi na ce wai ko ka fasa ne? Muryarsa kamar koyaushe mai cike da amo mai daɗi ya ce I'm sorry Jan, wani uzuri ne ta so mu baki gare ni yanzu haka, shi yasa na kira ki in baki haƙuri ba zan samu damar zuwa ba.
Ban sani ba, kawai sai ƙwalla suka sulalo min shar. Cikin rawar murya ƙasa ƙasa na ce, shine ba za ka sanar da ni ba tun ɗazu, sai da ka bari kai kawai nake jira zaka ce kana da uzuri? Shikenan. Na shiga uku na Jan, please kar ki kashe wayar ki, tsaya ki ji. Ban tsaya din ba, na kashe wayar, na wurgi da ita kan gado. Na zauna jagab ina hawaye bakin ciki na. Sai da na gama wannan kwalliya har ba zan iya tuna yaushe rabon da na yi gayu irin na yau ba. Tun da na je gidan su Al'amin, amma shine zai min haka. Zainab ce ta shigo ta iske ni ina ta kuka. A hankali ta ce, kuka kuma? Ga fa ya Asad can yana jiran ki. Ya Murja, shine kuma duk kika goge kwalliyar? Dago ido ne kawai ina kallon ta, fuska duk hawaye, na ce, wani Asad din? Yanzu fa ce min ba zai zo ba. Dariya ta kama yi min tana cewa, gashi can fa suna hira da yayan mu, janki kawai yake, shine kike ta kuka. Rasa ma abin da zan ce mata ne. Ta ce, tashi ki je to kika yi zaune kuma. Kulewa ne, wato ni zai zolaya kenan har ya sa na bata kwalliyata. Na tashi fu na fice daga.